أتعرفه ذاك النبي محمد، أتعرفه ذاك النبي محمد، كديب لرسل الله في الحشر سيد، كديب لرسل الله في الحشر سيد، تتيه به الدنيا وأخرى وبرزخ. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الصادق المصدوق سرا وجهرة، هو الصادق المصدوق سرا وجهرة، هو الشمس إشراقا هو البدر غرة، هو الشمس إشراقا هو البدر غرة، عليه سلام الله مسيا وبكرة، عليه سلام الله مسيا وبكرة، مواهبه كالودك نفعا وكسرة، مواهبه كالودك نفعا وكسرة، ولا برق إلا بشره والتبسم، ولا برق إلا بشره والتبسم. له الكف تامي كالحيا المتدفق، له الكف تامي كالحيا المتدفق، له النسه يهدي كالأب المترفق، له النسه يهدي كالأب المترفق، أجل عباد الله قدرا وأدلكي، أجل عباد الله قدرا وأدلكي، مآليه لا تحصى برسم ومنطقي، مآليه لا تحصى برسم ومنطقي، ولو لم يجب لأد كف ولا فم، ولو لم يجب لأد كف ولا فم. هو الصادق المصدوق سرا وجهرة، هو الشمس إشراقا هو البدر غرة، عليه سلام الله مسيا وبكرة، عليه سلام الله مسيا وبكرة، مواهبه كالودك نفعا وكسرة، مواهبه كالودك نفعا وكسرة، ولا برق إلا بشره والتبسم. له الكف تامي كالحيا المتدفق، له الكف تامي كالحيا المتدفق، له النسه يهدي كالأب المترفق، له النسه يهدي كالأب المترفق، أجل عباد الله قدرا وأدلكي، أجل عباد الله قدرا وأدلكي، مآليه لا تحصى برسم ومنطق، ولو لم يجب لا أد كف ولا فم. مآليه لا تحصى برسم ومنطق، ولو لم يجب لا أد كف ولا فم. هو الصادق المصدوق صلى الله عليه وسلم. النبي صلى الله عليه وسلم هو الصادق، shine mai gaskiya wanda aikinsa yake gasgata maganarsa sallallahu alaihi wasallama. Ba gaskiyarsa ba iya fatan baki ba ce, a aikata ma mai gaskiya ne. In ya faɗa to aikinsa ma zai gasgata faɗar tasa sallallahu alaihi wasallama. Shi sa duk abin da ya faɗa ya tasiri. Da ya ce a yi gaskiya don ya fi kowa gaskiya. Da ya ce a riƙo da amana ya fi kowa riƙo da amana. Da ya ce a yi haƙuri ya fi kowa haƙuri. Da ya ce a sada zumunci ya fi kowa sada zumunta. Duk wata ɗabi'a da ya ce a ya fi kowa yinta. Da ya ce a yi kyauta ya fi kowa kyauta. Da ana ba da rai aka tambayi annabi rai wallahi zai bayar. Duk wata kyakkyawar ɗabi'a da ya ɗora mu akai ya fi kowa yinta. To shine ma'anar as-sadiq, wanda aikinsa ya gasgata maganarsa. Sannan al-masduqu, wanda Allah ma da kansa ya ce laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqq. Allah ma ya gasgata shi, annabawa sun gasgata shi, mala'iku sun gasgata shi, mu'minai sun gasgata shi. In dai gasgatawa ne, ba wanda aka gasgata a duk duniya kamar annabi sallallahu alaihi wasallam.
Shine wanda har yau in ya faɗi magana ba bincike ake yi gaskiya ce ko ba gaskiya ba, sai dai a yi bincike shi ya faɗa ko ba shi ya faɗa ba. Shi ne ma'anar ilimin hadisi yayi. Duk fafutukar ilimin hadisi bincike ne akan shi ya faɗa ko ba shi ya faɗa ba. Da ta tabbata shi ya faɗa, me ya rage? Sai aiki. Daka shi ne almasduq, abin gasgatawa. Ba wanda aka gasgata irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sirran wa jaharatan, haka yake a ɓoye, haka yake a sarari, sallallahu alaihi wasallama. Haka yake a da, haka yake a yanzu. In dai ya faɗa zance ya ƙare. Huwa shamsu ishraqan, a gurin ƙyalli kuma ya fi rana. Huwa albadaru gurratan, a gurin haske mai sanyi kuma ya fi wata. Ishraq haske mai zafi, gurra kuma haske mai sanyi. Shi haske ne mai zafi ga kafirai, haske mai sanyi ga muminai, sallallahu alaihi wasallama. Alaihi salatu, alaihi salamullahi, Allah ya gaishe shi masiyan da yamma. Alaihi salamullahi, Allah ya gaishe shi bukuratan da safe. Kowane lokaci Allah ya gaida manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ai babu lokacin da ba a gaishe da shi. Yana faɗa a hadisi yana cewa duk inda kuke ku yi min salati, salatin ku zai riske ni. Ce duk kuma wanda ya zo gabana ya yi min sallama, Allah zai dawo min da raina na amsa mai sallamarsa. To in muka kalli wannan hadisin daga hudowar, ba hudowar rana ba, ana buɗe shabbakin ma'aiki alaihi salatu wassalam a kullum ta Allah, domin ana rufewa. To buɗewar, muƙaddara ana buɗewa ƙarfe 2 na dare ko 3 na dare, ba za a kulle ba sai 12 na dare misali, saboda suna kullewa don a samu damar wanke masallacin da goge shi da sabunta mai turare. To daga wannan ƙarfe 3 har zuwa ƙarfe 12 nan ba lokacin da gurin yake hutawa. Assalamu alaika ya Rasulallah. In ka ga ba a ba to sallah ake yi. A lokacin da kuma a gurin ake sallah, mala'iku su kuma suna tasu sallamar, suna yin tasu sallamar. Mu na gida muna yin tamu sallamar. Idan an kulle din, iya cikin masallacin aka kulle. Akwai waɗanda ba sa tafiya, suna daga baya jikin Qubbatul Khadra, su kuma a nan suke tasu sallama. Katanga ce kaɗai tsakaninsu da shi. Abinda wanda yake nufi, ba wani lokaci da ba a mai sallama. To wani lokacin ran yake fita kenan? Kaga wannan ingantaccen hadisin me yake nunawa? Ko yaushe a raye yake. Sannan akwai wani ingantaccen hadisin da yake cewa na wuce Annabi Musa yana sallah a kabarinsa. Annabi Musa kenan a kabarinsa sallah yake. To shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam. Wata rana sai da Umar ya tambaye shi, ce ya Rasulullahi, ya za ka gane waɗanda suka zo a bayanka alhalin ka yi wa fati ka daɗe, wataƙila ma ƙasa ta cinye namanka? Sai ya ce ƙasa ba ta cin namu, na hannu ma'ashirar anbiya, ce dukkaninmu annabawa ƙasa ba ta cin namu, ba abin da yake samu. To ire-iren waɗannan hadisan baka buƙata sai ya fito ƙarara ya ce maka ni a kabari ma a raye nake. To da haka a kowane lokaci gaisuwa ta tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan matsayin wa bukuratan din safe da yamma ba wai iya su kaɗai ba, ya faɗe su ne a nan liddarura shi'iriya, saboda waƙa ce. Amma a kowane lokaci Allah ya gaida manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ce mawahibuhu, baya bayan annabi, kalwadiki, kamar ruwan sama suke, ko ma sun fi ruwan sama.
Nafa'an a gurin amfani, wa kasratan da yawa. Baya bayan annabi sun fi ruwan sama yawa, kuma sun fi ruwan sama amfani. Ya ce wala barka, walƙiya ma da muke gani bata kasance ba illa bishiruhu, murmushin annabi, wa tabassum, da dai murmushin nasa. Wannan gwagwalgwal ɗin da muke gani, ya ce daga murmushin annabi walƙiya ta kwaikwayo. Ai ko magana yake yana kallon bango, sai a dinga ganin bangon yana samun reflection na hasken haƙoran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kuma kai muwafaqa yana gaban ka yana maganar, aka ƙara wata muwafaƙar, yawun bakinsa mai tsarki ya taɓa ka, sai ka ji kamar ƙanƙara, sanyi kalau, sai ka ji hasken wane, ƙanshin wane almuski. Haƙoransa kuma ba irin haƙoran mutane ba ne. Shi haƙoransa ko rufe su yayi, ana gano ciki ta wajen haƙora, saboda ƙyallin hasken da haskensu ƙalƙal. Sannan ba a haɗa suke ba, tsakiya kuma ga wata wushirya wanda ba ta fanfara ba, ba fanfara ya samu shiryar ba, a haka aka yi ta, a haka aka yi ta. Ai Hassani ya ce innan kulikta mubarra'an min kulli aibin ka annaka qad kulikta kama tasha'u. Kai ka ce kai ka dinka tsarawa Allah yanda zai yi ka yi ka, sallallahu alaihi wasallam. Yace lahul kaffu, yana da tafin hannu mai ban mamaki. Wannan tafin tahami yana ta zuba, nan kinaya ce, ma'ana kullun kyauta. Zubar hannun kalhayal mutadaffiki, kamar ruwa mai turo junansa, ruwan sama mai turo juna, wannan ya sauka, wannan ya biyo shi, wannan ya biyo baya, haka kyautar hannun annabi take. Lahun nusu, sannan annabi mai nasiha ne sallallahu alaihi wasallam. Ya haji kullum aikinsa shiryarwa, nusarwa. Kal abil mutaraffiki, kamar uba mai jin kan 'ya'yansa. Ai ya mafi haka. Yace min al abi ahana bal min al ummi arham. Annabi ya fi uba tausayi. Yace wane uba, uwan ma ya fi ta jin kan 'ya'ya. Yanda annabi yake tausayi na, yake tausayin ka, wallahi ya fi iyayen ku. Yanda yake tausaya wa 'ya'yan da muka haifa, ya fi yanda mu muke tausaya musu sallallahu alaihi wasallam. Ce ajallu ibadillahi, mafi girman bayan Allah, kaddiran a alƙadari da alfarma. In dai bawan Allah ne, annabi ne gaba da shi. Yace wa adliki, wannan maganar ka sake ta, kakkai kaidi, kakka ce ban da wani. Shine ma'anar adliki, sake ta kawai, faɗi, kakkai inda inda haka zancen yake. Ma'alihi, ɗaukake ɗaukaken salatu husa ba sa irguwa. Yasa in wani ya kalli can nahiya da dinga faɗar ɗaukaka annabi da matsayinsa, wani ya kalli can ɓangaren, wani ya kalli can ɓangaren. Akwai wani wata musalsal da suke ce mata Annurud Da'im. Littafi suke yi, littattafai ne masu ban sha'awa. Sun yi wani, sun sa masa suna Ar-Rasulul Qa'id, manzan Allah a matsayinsa na komanda, komandan yaƙi ya yake. Za ka tabbatar duk duniya ba a taɓa yin komanda irinsa ba. Sai suka yi wani Ar-Rasulu Abun, manzan Allah matsayinsa na uba, ka ji ya yi tarbiyya yansa. Akwai Ar-Rasulu Zaujun, manzan Allah a matsayinsa na miji, yaye da iyalansa. Haka suka dinga ɗaukar rayuwa fage, kowane fage sai a ɗau manzan Allah sai a sa a wannan fagen. Allah bai taɓa irinsa ba sallallahu alaihi wasallama. Allahu akbar. Yace ma'alihi la tuhsa. To tunda haka yake, ɗaukake ɗaukakensa ba sa irguwa, bi rasmin, da rubutu. In ka ce rubutawa za ka yi, ba za ka iya ƙididdigewa ba. Walau lam yagibbal adda kaffun, ko da hannunka bai huta da rubutawa ba, ba za ka iya ƙurewa ba. Sannan ma'alihi la tuhsa mandiqin, wato ɗaukake ɗaukakensa ba za su irgu a furici ba. Walau lam yagibbal adda famu, ko da baki bai huta ba. Yana so ya ce mana Idan mai faɗa yana faɗa, mai rubutu yana rubutawa, kuma mai faɗar da mai rubutun ba su huta ba, ila yawmil qiyamati ba za su iya ƙure ɗaukakar da Allah ya wa maza Allah ba. Alhamdulillah.